Bani da Gata, episode 15 and 16. Wani kanna ido Hajiya Na'ima ta yi tana kallon Hajiya Mansura, wacce ita ce matar Alhaji Usman Mai Rabo ta uku, wato ta tsakiya. Ya kike haushi ne ke ba kare ba Mansura? Hajiya Na'ima ta faɗi tana sakin wani shu'umin murmushi. Hajiya Mansura kuwa kallon Hajiya Na'ima ta yi, ta kuma mai da dubanta ga Kandala da tuntuni ta jike da zufa, sai saka hannu take tana sharewa. Sake mai da dubanta ta yi zuwa Hajiya Na'ima tare da faɗin, ni kike dangantawa da kare a gama waɗannan fakiran? You made me said that. Bayan kin fi kowa sanin yadda na tsani ihu a kaina. Kuma na sha miki warning akan shigo min ɗaki babu sallama. Yarinya kuma na hana. Ba zan baki ita ba. Ta samo miki watan. Wannan tawa ce. Faɗin Hajiya Na'ima tana kallon cikin idanuwan Hajiya Mansura da take ji kamar ta yi bindiga. Mu zuba mu gani. Faɗin Hajiya Mansura tare da watsawa Kandala wani irin mummunan kallo, kana ta nufi kofan. Sai da ta kai bakin kofan kana ta juyo ta ce da Kandala, ki same ni yanzu a shashe na. Tana gama faɗin haka ta wuce fu. Kallon ta Hajiya Na'ima ta yi tare da miƙewa daga kan kujerar da take ta ce, ki jira ni ina zuwa. Tana gama faɗin haka ta yi hanyar stairs. In 10 minutes ta dawo falon hannunta riƙe da wani babban ledan AYK da ke ɗauke da tambarin fiffigen ɗawisu a jiki. Atamfofi ne guda uku masu tsada da kuma turare da kuma 100,000 a ciki. Ta miƙa wa Kandala tare da faɗin, za ki iya tafiya yanzu. Ƙara tankwashe ƙafa ta yi za ta fara koro godiya, Hajiya Na'ima ta ɗaga mata hannu tare da faɗin, ba na son jin komai. Kawai tashi ki tafi. Idan ina buƙatar ki zan neme ki. Miƙewa Kandala ta yi tare da nufar ƙofa. Da sauri Binti da tun ɗazu sai ƙara ƙarewa ɗakin kallo take yi. Ta bi bayanta tare da faɗin, ina za ki tafi ki bar ni kuma? Ina Hamdan ɗin? Kallon Kandala Hajiya Na'ima ta yi tare da faɗin, zan haura sama, idan kun gama sai ki turo min ita. To Hajiya, insha Allah, Allah ya ƙara girma. Cikin zuciya Hajiya Na'ima ta furta amin tare da hayewa sama. Kin manta abin da na ce miki kenan? Ba na ce miki Hamdan ya je ƙasar waje karatu ba? Kin yi alƙawarin zaki duk abin da na ce ki yi? Hakan shine zai sa an ka miki Hamdan ɗinki. Amma idan har zaki riƙa bijirewa umarni na, to wallahi ba zan ka miki Hamdan ɗin ba. Kuma daga yau duk wanda ya tambaye ki sunanki, kada ki sake kira cewa sunanki Binti Yar Bola. Sunanki Binti kawai. Kuma idan an tambaye ki ni wace ce a wajenki, ki ce ni babarki ce. Idan kuma aka tambaye ki sunan garinku, ki ce Saminaka. Sunan mahaifinki kuma ki ce Hashimu Mai Goro. Kin ji abin da na faɗa miki? Kandala ta faɗi tare da riƙe kunnenta. Gyaɗa kai Binti ta yi tare da faɗin, ke babata ce, kuma sunan garinmu Saminaka, sannan sunan babana Hashim Mai Goro. Na riƙe ai, Binti ta faɗi tana murmushi. Yawwa 'yar albarka, haka za ki riƙa cewa a duk lokacin da aka tambaye ki. Idan kika yi haka zan kai ki wajen Hamdan cikin ƙanƙanin lokaci. To baba, yanzu yaushe za ki sake dawowa? Faɗin Binti. Ba zan jima ba kin ji? Ki duk abin da aka umarce ki ki yi, banda shirme da wasa kin ji? To baba, zan yi duk abin da aka ce in yi tunda za ki kai ni wajen Hamdan. Yawwa, to yanzu abin da nake so da ke shine ki bi can inda kika ga Hajiya ta bi. Za ta faɗa miki duk abubuwan da za ki riƙa yi a gidan nan. Kin ji? Faɗin Kandala. Kallon stairs ɗin Binti ta yi, kana ta maida dubanta ga Kandala tare da faɗin, yanzu can zan hau? Ta faɗi haka ne tana nuna stairs ɗin da hannunta. Eh, maza ki je kada ta ga kin daɗe. Sai na sake dawowa. Faɗin Kandala tare da nufar hanyar waje, ko waiwaye bata sake ba. Ta fice daga sassan gaba ɗaya. Binti kuwa ajiyar zuciya ta sauke tare da nufar stairs ɗin da ke zigzag kamar maciji. Ƙafarta ta fara ɗaurawa guda ɗaya. Kana ta ɗago ɗayan da ƙyar, ƙafafuwanta na ta wani irin rawa kamar za su tsinke. A step na biyu Binti ta ƙaƙare jikinta na ɓari. Ƙarshe dai crawling ta koma yi kamar yarinyar da ke koyar rarrafe. Tana yi tana hawaye. Fasila ce ta fito daga ɗakin Hajiya Na'ima, hannu ta ɗauke da kwandon kayan wanki da za ta kai washe room. Turus ta tsaya tana kallon Binti da ke rarrafe tare da hawaye shaɓe-shaɓe tana hawowa sama. Dariya ce ta kubcewa Fasilan. Har laundry basket ɗin hannunta ya kusa kubcewa ya faɗi, ta yi saurin tarosa. Lafiya kike rarrafe haka? Baki taɓa hawa irin wannan ba ne? Fasila ta tambaya tana dariya har da riƙe ciki. Ni ban taɓa gani irin wannan ba. Wanda na taɓa gani bai da kwana-kwana haka, kuma shi ɗin ma ban taɓa hawa ba. Faɗin Binti tana hawaye. Tashi ki tafiya da ƙafafunki, babu abin da zai same ki kin ji? Ni ban tashi Allah. Salon in zurma na faɗa na mutu, ni tsoro ma nake ji kada ƙafata ta zurma ciki. Dariya Fasila ta ƙara bushewa da shi tare da faɗin, ko irin ki da waɗanda suka fi ki guda 50 suka hau ba za su zurma ba, bare kuma ke ‘yar tatsitsiya da ke? Da Allah tashi ki tafiya da ƙafafunki kada ki ba da mu. Faɗin Fasila. Me ke faruwa a wajen Fasila? Hajiya Na'ima da fitowarta kenan daga ɗaki ta ji muryar Fasila tana ɓaɓɓaka dariya. Sauran nutsuwa Fasila ta yi tare da sunkuyar da kanta kana ta ce, wannan yarinyar ce ke rarrafe, wai tsoron takawa take yi. Kallon Binti da ke tsugune a ƙasa Hajiya Na'ima ta yi tare da ƙarasawa inda take, ta kamo ta suka ƙarasa hawowa. Har babar taki ta wuce? Hajiya ta faɗa tana ƙarewa Binti kallo. Ga dai rigar jikinta mai kyau da tsada, sai dai duk yayi butu-butu da miya a gaban rigar. Eh, yanzu nan ta wuce ai.
Binti ta faɗa tare da juyowa tana kallon stairs ɗin da ta hauro. To mu je ki huta ki ci abinci, an jima zan faɗa miki abubuwan da za ki riƙa yi. To, dama yunwa nake ji sosai, faɗin Binti. Gaba Hajiya Na'ima ta yi, Binti na biye da ita a baya, har zuwa wani tsatsaran ƙaton falon da ke sama. Zauna a can, ina zuwa. Hajiya Na'ima ta faɗa tare da bin wani korido da zai sada ta da bedroom ɗinta. Zama Binti ta yi a kan kamfatsetsen kujerar mai ɗan karen laushi, can kuma ta miƙe ta isa wajen labule tana kallon su tare da shafa su. Ke Fasila, shafa min dan Allah. Na ga wannan kyakkyawar yarinya da Kandala ta kawo nan wajen Hajiya Babba ta barta. Ina ce Hajiyan tsakiya ce ta ce a canjo ta da Basira. Faɗin Jummalo da ke ciro kaya a cikin washing machine. To uwar gulma, ni ma ban sani ba, ki je ki tambaye ta mana. Ai kin san hanyar ɗakin nata ai. Faɗin Fasila tare da maka mata harara. Dafe ƙirji Jummalo ta yi tare da faɗin, in mutu maza su kai ni ba mata ba. Ko dai sai da kika kwashi shekara 7 kamin Hajiya Babba ta fara barin ki ki fara haurawa sama. Shi ma iyakacinki ɗakin aje kayan wanki ne ki fito da su ki kawo su nan a wanke su. Balle ni da zuwan jiya jiya. Ko fa shekara ban yi ba a gidan nan. Satin gaba dai zan cika shekara guda.
To ai kuwa wannan kyakkyawar yarinya da dai sa'a ta zo, domin ko har babban falonta ta shiga da ita. Zo ki ga yadda mamaki ya kusa kashe ni, faɗin Fasila tana kallon Jummalo da ta sake baki da hanci tana kallon ta. Haba dai Fasila, Hajiyan ce ta kai ta har falonta, wanda daga Alhaji sai 'ya'yanta ke shiga? Yadda kika je, faɗin Fasila tare da ficewa daga washin room ɗin. Kambura uban can, lalle wannan yarinya kin zo da sa'a, duk da yake Hajiya ta kirki ce, sai dai tana da mugun rashin yarda ne. Ko in ce duk matan Alhaji haka suke. To wai ma ni ina ruwana? Faɗin Jummalo tare da ci gaba da kwashe kayan cikin washing machine ɗin. Oga Solomon, wetin happen? You no dey talk since that fat woman wey hold that pretty girl hand pass here. Baba Haruna, na something wey dey kill me in this house. The thing wey Alhaji son dey do is not good, and his mother know everything wey him dey do. Yesterday, if you see how he come back from club, e be like say he wan kill me with his car. He horn like say he wan remove my ear. He is drunk and na his baby wey dey drive the car. No be that stupid one dey worry me sef. Na that pretty girl who that stupid woman bring earlier. And she tell me say na madam say make she bring her to do work for that stupid child of hers. I pity for that chikini girl. I know that that stupid he girl go spoil her. That boy na real ashawo. Every day him dey bring 3 to 4 women to sleep with him. Imagine, this chikini pikin that is not up to 20 years old. Chai, God dey see everything. Oga Solomon ya faɗa cike da tausayi da jimami. No be only you that thing dey worry you. Even me sef, I dey pity for the girl. I cannot count the maids who that stupid little brat raped in this house. Even the girl that was fired, what's that her name? I can't remember. Baban Haruna ya faɗa yana kallon Oga Solomon. Sakina. Oh, that girl is very calm. Oga Solomon ya faɗa. Yawwa, that's her name. Sakina. He impregnated her. That's the reason why Hajiya Mansura fired her. What? When did that happen? Oga Solomon ya faɗa da ƙarfi. Hey, ni fa matsala ta da kai kenan. Baka iya magana a hankali ba. Yanzu idan wani ya jifa, kuma ka san dai akwai munafukai 'yan kai report. Ajiyar zuciya Oga Solomon ya yi tare da faɗin, I'm sorry Baba Haruna. I was shocked, that's why. But the thing wey Hajiya Mansura dey do is not fair at all. Alhaji no know anything about this. Zaro idanuwa Baba Haruna ya yi tare da faɗin, I swear him no know everything about this. Alhaji na good man. I swear if you know wetin his wife and his son dey do, he go punish them. He will send Hajiya Mansura to her parent house. I pray may him come and know everything wey dey happen in this house. Oh. I pray may he send that old bitch to her parent house. Taɓa shi da kafa Baba Haruna ya tare da nuna masa ɗan ƙwairo da ke tahowa wajensu. An zauna ana sana'ar da aka saba kenan. Faɗin ɗan ƙwairo yana hararar su. Ba wanda ya kula sa cikin su. Oga Solomon ne ya buɗe masa karamar ƙofa kasancewar fita zai yi. This ɗan ƙwairo na original amebo. Faɗin Oga Solomon cikin raɗa. I never see amebo before like him. Faɗin Baba Haruna yana dariya tare da miƙa wa Oga Solomon hannu suka tafa.
Babu abin da kake gani a ɗakin sai hayaƙin shisha da ya turnike ɗakin kamar ɗakin boka, sai ƙaran kiɗa da ke tashi kamar gidan casu. Zuƙan shishan yake yi cike da ƙwarewa yana fesar da hayaƙi. 'Yan mata ne guda huɗu, ɗaya na wajen kansa tana masa massage a kansa, ɗaya kuma tana shashafa jikinsa, ɗaya kuma tana mammatsa masa ƙafarsa, ɗaya da ta ƙarshe kuma tana jujjuya jikinta a gabansa. Gefe guda kuma cincirundan abokansa ne su takwas, kowanne da shisha pot da ya ji mix da kayan maye a ciki. Biyu daga cikin abokansa kuma suna cikin ɗaki ɗaya da 'yan matansu suna amfani da su. Hey Suhail, har yanzu fa ba a kawo mana abinci ba. Ko 'yan aikin gidan naku sun ƙare ne? Wani buɗe idanu Suhail in yayi tare da kulle su. Kana ya lalube wayarsa da ke kan center table ɗin da yake gefen kujeran da yake kai. Darling sweet mom yayi tare da karawa a kunnensa. Ke saboda bakar annamimiya ce, munafuka shine kika kai mata 'yar aikin da na ce ki kawo min ko? To ki je ki duk yadda zaki ki maido min da ita wajena.
Ko kuma wallahi zaman Abuja ya gagare ki wallahi. Faɗin Hajiya Mansura kamar za ta kwaɗa wa Kandala mari. Hajiya, ki min rai don girman Ubangiji. Wallahi yarinyar ke ne niyyar kawowa. Shine ta ce a bar mata, ke kuma a nemo miki wata. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani nan da zuwa jibi. Wallahi zan samo miki wadda tafi wannan girma da komai, wacce za ta iya duk ayyukan da zaki sata. Faɗin Kandala. Za ki rufe min baki ko sai na kwaɗa miki mari? Ita wancan yarinyar nake so. Duk yadda zaki ke kika sani. Kamin Kandala ta ƙara magana, wayar Hajiya Mansura ta ɗau ƙara. Ɗaukar wayar ta yi akan kujera. Ganin mai kiran wayar ta ne ya sa Hajiya Mansura ta sallami Kandala da hannu tare da ɗaga kiran ta ce, "Son, ya aka yi? Wani abu kake buƙata?" Kasancewar Suhail ya tsumu da shaye-shaye, muryarsa har fashewa ta yi. Idan ya yi magana za ka ɗauka gardi ne ɗan shekaru 30, nan kuwa ko shekara 20 bai kai ba. "Mom, we need food right now. Amma kar ki tura min wannan 'yar iskar yarinya." "Kada ka damu son, ai tuni na kore ta yau ɗin nan. Har na sa an kawo maka wata ma, kyakkyawa da ita, wacce za ta iya duk aikin da ka sata. Ba ma za ta wuce shekaru 10 ba, sai dai fa wancan matar ta yi mana overtaking." Ya mutsa fuska yayi tare da faɗin, "Wace ce wannan a cikin gidan nan da za ta yi mini overtaking? Kina kallon ta kuma, wace ce kuwa banda matar ubanka mai isa, wai ita jinin sarauta. To ina ruwana da jinin sarautanta? Ko da a ce sarki ne ubanta, ya min ba ƙyale shi zan yi ba. Don haka a karɓo yarinyar nan ko ta halin ƙaƙa, kuma a kawo min abinci in 5 minutes." Suhail na gama faɗin haka ya datse kiran tare da kwantar da kanshi a jikin kujera, don har hankalin shi ya tashi da ya ji an samu yarinya 'yar shekara 10. Lallai ashe zai more. Hannunta ɗauke da faranti ta dawo falon, murmushi ta yi saboda ganin Binti da ke wajen labule sai shafawa take yi. Aje farantin ta yi a kan center carpet ɗin da ke shimfiɗe a falo. Ƙarar ajiye farantin ne ya dawo da hankalin Binti wajen Hajiya Na'ima da take tsaye tana kallon ta. "Dawo nan ki zauna ki ci abinci," faɗin Hajiya Na'ima tare da nuna mata abincin. Ƙarasowa ta yi tare da zama a ƙasa, kana ta buɗe plate ɗin saman da aka rufe abincin. Zaro idanuwa Binti ta yi tana kallon farfesun kaza da ya sha kayan lambu har da Irish potato a ciki tare da faɗin, "Duka wannan nawa ne?" Ta faɗi haka ne tana kallon Hajiya Na'ima da ita ma kallon nata take yi. "Eh, duk naki ne ke ɗaya. Ci sai ya ishe ki. Idan baki koshi ba ki min magana zan ƙaro miki," faɗin Hajiya Na'ima. "Kai, amma na gode miki sosai. Gaskiya garin kun nan kuna da kirki, kuna ba wa mutane abinci masu daɗi sosai." Ta faɗi haka ne tare da ɗaukar tsokar cinyar kaza ta yaga. "Wayyo daɗi kashe ni, wannan nama da daɗi yake. Don Allah ki riƙa bani kullum, zan miki abin da kike so," Binti ta faɗa tana karkaɗa kanta. Girgiza kai Hajiya Na'ima ta yi tare da murmushi, ta yi hanyar da zai sada ta da bedroom ɗinta. Sai da Binti ta cinye farfesun rabin kazan nan da Irish ɗin nan tas. Kana ta kafa kai ta shanye roman tare da suɗa hannunta ta ɗauki goran ruwan ta kafa baki ta sha fiye da rabi. Kana ta ajiye tare da sakin gyatsa ta jingina da kujeran. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita.